بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 3 ga watan Jimadal Ula, wata na biyar daga cikin jerin watanni na musulunci a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina 1442, wanda kuma shine dace da lissafin Nasara 18 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020. A shekaran jiya mun ba da fatawan cewa insurance gaba ɗaya baya halatta. Da muka sake dubawa da kyau, sai muka samu cewa yakan halatta a wurare guda huɗu. Insurance zai yi halatta a wurare guda huɗu. Wuri na ɗaya shine idza u'idatil mabalighu almaliyya ila alladhina lam tuhilla bihimul karitha. Wuri na ɗaya shine idan aka mayarwa waɗanda ba abin da ya same su, ba wata masifa ko annoba ko bala'i da ya same su. Misali, mutum ya yi insurance na gidansa na shekara 5 misali, to ba abin da ya faru da gidan, gidan bai ƙone ba, ba wani bala'in da ya faru da gidan, to za a mayar masa da kudinsa. To idan aka mayar masa da kudinsa sakamakon ba abin da ya faru da shi, to wannan ya halatta. In ka bayar da kuɗi domin tallafi, to shikenan idan ba abin da ya faru da kai a mayar maka da kudinka, to shikenan in haka ne ya halatta. Wannan wuri na ɗaya kenan da ya halatta in za a mayar ma wanda ba abin da ya faru da shi kudinsa. To wuri na biyu kuma da yake halatta a yi insurance shine idza alja'ati darura ila al-ikmahi fihi. Idan larura ce ta sa ta tilasta dole sai mutum ya yi, misali jami'an tsaro su tilasta wa mutum sai ya yi wa motansa insurance. Misali Road safety su ce duk motan da ba a yi insurance nata ba to akwai tara kaza, a tilastawa mutum sai ya yi. To in tilastawa ne ya jawo mutum ya yi insurance, to wannan ya halatta saboda larura ne. Larura kuma yana halatta abin da yake haram. Malamai suna da ƙa'ida suka ce ad-daruratu tubihul mahdhur, larura na halatta abin da yake haramu. Shi yasa a cikin suratul An'am aya ta 119 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa maddurirtum ilai. Hakika Allah ya bayyana muku abubuwan da ya haramta muku, ya ce kaza haramun ne, kaza haram ne, kaza haram ne, kar ku aikata. Sai Allah ya ce illa maddurirtum ilai, sai abin da ya zama larura, ya zama tilas, ba yadda ka iya sai ka yi, to wannan sai ya zama halal. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wasu abubuwa, ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Can ƙarshe ya ce faman itturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan nan da aka haramta, cin mushe ne ko cin dabban da ya gangaro ya mutu ko dabban da aka shaƙe ta, Allah ya lissafa wasu abubuwa waɗanda suke haramun. Daga ƙarshe sai Allah ya ce wanda ya shiga larura, ya shiga daji ko yana tafiya guzurinsa ya ƙare, ba abin da zai ci, in bai ci mushe ba zai mutu. To Allah ya ce a nan kam in ya ci mushe saboda hali da yake ciki na larura, to Allah ya gafarta, Allah mai gafartawa ne, mai jin ƙai kuwa. To kaga ashe kenan idan an tilasta maka sai ka yi insurance na motanka ko makamancinsa saboda an tilasta maka ne kai, To shi kenan ya halatta. To wannan wuri na biyu kenan da ya halatta. Sannan wuri na uku da ya halatta insurance kuma shine masu yin insurance ɗin, kamfanonin ɗin, to sai su ɗauki iya aikin da suka yi kawai. Misali, in sun gera maka mota, sai gera motar nan zai ci kuɗi kaza, to mu kuma riban mu kaza. To a nan gurin ya halatta, saboda a nan gurin yanzu sun ɗauki kuɗin aiki ne. Kaga za su ɗauko makaniki, za su yi wahalan zuwa ɗauko makanikin ɗin, ƙila za su yi amfani da waya. Kaga a nan za mu sa shi a babu alju'li ko babu ja'ala, babin mutum ya yi maka aiki za ka biya shi. To da a ce za su ɗauki kuɗin aiki ne, kuɗin gera gidanka da ya ƙone zai ci misali miliyan 1. To miliyan 1 ne gera wannan gidan, misali kawai nake bayarwa, zai ci miliyan 1. To mu kuma za ka ba mu kuɗin wahalanmu, kuɗin aikinmu, ₦200,000 misali, ko ₦300,000. To nan ma ya halatta, saboda a nan gurin ka ba su kuɗin aiki ne. Sannan wuri na huɗu da ya halatta insurance shine abin da ake ce masa at-takafulu lijtima'i. At-takafulu lijtima'i, kalman at-takaful yana nufin ɗaukan ɗawainiya, ɗaukan nauyi. Shi yasa a cikin Alƙur'ani za ga Allah subhanahu wa ta'ala yana amfani da wannan kalma, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kaga kalman taklif ya zo a cikin sira, sai ka duba wa kafalahu fulanu, kafalahu bi ma'ana tahammala mas'uliyatihi. To at-takaful shine ɗaukan ɗawainiya ko ɗaukan nauyi. To wannan kuma yana ƙarƙashin babi ne na taimako. To shi yasa malamai sun yi definition na at-takaful ijtima'i, suka ce wa huwa ibaratun an taqdimil musa'adati bi kaffati anwa'iha wallati tatamathalu fi musa'adati al-amradi al-muzmina wal aramil wal aitam wal mutallaqat والزواج والكوارث وذوي الاحتياجات الخاصة وتمويل المشروعات الصغيرة وإجراءات العملية الجراحية لحالات مرضية مختلفة. To sun yi definition na at-takaful ijtima'i, suka ce kalma ne da yake bayani ko yake kunshe da nau'uka na taimako, taimakon juna ne, yana kunshe da magana akan taimakon juna. Ya za mu yi taimakekeniya a tsakaninmu? To taimakekeniya a tsakanin mutane to shine takaful ijtima'i. Yace wannan din ya ƙunshi taimakawa waɗanda suka kamu da rashin lafiyan da ba a tsammanin warkewa, sai a tallafa musu, ko kuma matan da mazajensu suka rasu suka bar su, sai a tallafa musu, ko kuma marayu ne, yaran da suka rasa iyayensu kamin su balaga, ko matan da aka sake su, ko kuma waɗanda suka gagara yin aure, a taimaka a yi musu aure, ko kuma wani annoba ko wani bala'i ko wani masifa ya faru da wani, misali gidansa ya ƙone, idan gidansa ya ƙone misali sai a tallafa masa, ko kuma waɗanda suke da na ƙasa irin guragu, irin makafi, a taimaka musu, ko kuma waɗanda suka fara wani project to sai suka ƙasa, misali za a samu a ƙauyuka sun fara ɗan gina masallaci, ƙila sun kai linta, wasu iya sun ƙarasa ba, sai a zo a ƙarasa musu, ko kuma wani ya kamu da wani cuta da yana buƙatan a yi masa operation kuma bai da kuɗi, sai a taimaka masa a yi masa wannan operation. Operation kowane iri, na haifuwa ne, na kowane iri, na kowane irin cuta. To a samu wasu jama'a da za su dinga ɗaukan ɗawainiyan marasa ƙarfi, to wannan ma ya halatta. Kuma wannan za mu sashi a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. To shi yasa irin wannan malamai suna ce masa at-ta'minu ta'awuni. Shi ana ce masa at-ta'minu ta'awuni, ba a kiran shi at-ta'minu tijari. Wato don shi ya ginu ne akan taimako tsantsa, taimako ne tsantsa, ba harka ne na kasuwanci ba.
In harka na kasuwanci ne, to dole za a yi abun a bayyane, ba za a yi abu a cikin duhu ba. Za mu gera motar nan, kuɗin gera motar nan kaza ne, ga riban mu kaza, shikenan. In haka ne ya halatta. In gidanka ya ƙone, to kuɗin gera wannan gidan da sayan kayakin da ke cikin gidan zai ci kaza, amma mu kuma riban mu kaza ne. Sai a yi yarjejeniya kan wannan. In wannan ne ya halatta. Amma a yi tafiya a cikin duhu, ko abun ya faru da kai ko bai faru da kai, kuɗinka ya bi iska, to wannan shine ba zai halatta ba. To wannan ɓangare na kasuwanci. Ɓangare na taimako tsantsa kuma, su kuma wasu jama'a ne, su za su fitar da dukiya domin tallafawa mutane, ba sa ma neman riba su kan, a'a, ba sa neman riba. To wannan shi ya halatta kai tsaye. To wanda kuma yake neman riba, to shi kuma dole abin a yi shi a bayyane, ga kuɗin aiki, ga kuma ga kuɗin abin da aiki zai ci, sannan kuma ga ni kuma kuɗin aiki na da za a biya ni. To idan aka yi shi a bayyane ba cikin duhu ba, ya halatta. To wannan nau'i da muka yi magana akan at-takaful ijtima'i, shi ya halatta saboda ayoyi na Alkur'ani da yawa sun nuna halaccin haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yi taimakekeniya akan aiki nagari da kuma tsoron Allah, amma a nisanci taimakawa juna akan aikin sabo da aiki na zalunci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakawa bawa, matuƙar bawa yana taimakawa ɗan uwansa. Kuma duk wanda ya taimakawa wanda ya shiga wani hali na tsanani, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai taimake shi duniya da lahira. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. To wannan duka yana ƙarƙashin at-takaful ijtima'i, wanda shi taimakekeniya ne tsantsa tsantsa, shi ya halatta. To sai na kasuwanci kuma muka sa masa sharaɗi guda ɗaya, shine a yi abun ƙolo-ƙolo a bayyana shi, kada a yi shi cikin duhu. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Rasulallah, ayyun nasi ahabbu ila Allah? Cikin mutane wani mutum ne Allah ya fi so? Sannan wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Sannan kuma cikin ayyuka wani aiki ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbu nasi ila Allah, mutumin da Allah ya fi so a cikin mutane kam shine anfa'uhum linnas, waɗanda suka fi taimakawa mutane. To su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so, waɗanda suka fi taimakawa mutane. Sannan wa habbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Sannan aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so kuma shine farin ciki da zaka shigarwa dan uwanka musulmi, aw takshifu anhu kurba, ko kuma ka yaye masa wani damuwa. Annabi ya ce aw taqdi anhu dainan, ko kuma ka biya masa wani bashi da ake bin sa. Sai Annabi ya ce aw tatrudu anhu ju'an, ko kuma ka kora masa yunwa, ka kore masa yunwa, ka kore masa yunwa. Wannan yana daga cikin ayyuka na lada. Shi yasa kwamiti na amintattu na Agga Islamic Center, Allah ya saka musu da alheri, sun ɗauki wannan ɓangare na tatrudu anhu ju'an dinna, ka kora masa yunwa, ka kore wa mutum yunwa. Suka ware wasu kwanaki suna ciyar da mutane abinci. Allah ya saka musu da alheri. Kamar misali ranar Litinin, ranar Alhamis, ranar Juma'a. Wannan wani babban aiki ne, yana daga cikin attakaful al-ijtima'i, yana daga cikin attakaful al-ijtima'i, taimakekeniya a tsakanin mutane, wanda yana da lada ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta yan aljanna da cewa suna ciyar da abinci, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa asira. To lallai wannan yana daga cikin kyawawan ayyuka da kuma zai taimaka wa al'umma ciyar da su abinci. Shi yasa wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya zo Madina, sai Annabi kasancewansa mutum ne wanda yake kira zuwa ga taimakekeniya, yana isowa garin Madina sai ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama wa at'imu ta'ama Wasilu al-arhama wa sallu bil laili wan nasi niyamun tadkhuluna al-jannata bi salam. Annabi ya ce ya ku jama'a, ku ji ku saurara, ku aikata abubuwa guda uku, za ku shiga aljanna cikin ruwan sanyi. Na ɗaya, ku yada sallama a tsakanin junanku, in kun haɗu da juna, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na ɗaya. Na biyu, ku ciyar da abinci ga mabukata, sannan ku sadar da zumunci, sannan ku tashi da daddare ku dinga yin sallah a lokacin da mutane suke yin bacci. To za ku shiga aljanna cikin ruwan sanyi matuƙar kuna aikata abu guda hudun nan. Kaga daga ciki akwai ciyar da abinci. A wani hadisin sai annabi ya ce inna asra'a sadaqatin ila samai an yasna ar-rajulu ta'aman tayyiban thumma yad'u alaihi nasan min ikhwani. Yana daga cikin sadaka wanda ya fi karɓuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine mutum ya dafa wani abinci mai daɗi sai ya gayyaci jama'a su zo su ci. Wannan yana daga cikin ayyuka da zai taimaka wa al'umma. A wani hadisin sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyarukum man at'ama ta'am, mafifici daga cikin ku shine wanda yake ciyar da mutane abinci. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min amalin afdalu min ishba'i kabidin ja'i. Daga cikin kyawawan ayyuka babu kaman ciyar da mai ɗauke da hanta ɗanye a ciyar da shi abinci. To magana akan at-takafulul ijtima'i yana nan dewa, to amma hadisan ma suna nan dewa. Mu ƙara hadisi ɗaya daga nan sai mu ba babban malamin mu sai mana ƙarin bayani akan wannan. Akwai hadisin da zai dunkule maka at-takafulul ijtima'i, hadisi guda ɗaya zai dunkule maka duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kowa yana son alheri ko? To ka so wa ɗan uwanka alheri. Kowa baya son sharri. To ka ƙi wani daga cikin musulmai ko daga cikin mutane ma ya auka cikin sharri. To in ka yi wannan, to haƙiƙa imaninka ya cika. Amma in kana so wa kanka alheri, mutane kuma kana so musu sharri, to kana da rauni a imaninka. To lallai ɗauke wa mutane bala'in da suka shiga ciki ko matsin da suka shiga a ciki, wannan yana daga cikin kyawawan ayyuka da ya kamata a samu wasu cikin jama'a suna aikata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yaye wa wani musulmi wani damuwa daga cikin damuwa na duniya, to hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye masa wani damuwa daga cikin damuwa na tashin alkiyama. To a nan ne ya kamata mu tsaya insha Allah, sai in ba wa babban malamin mu ya yi mana ta'aliki akan wannan batu, domin mutane suna kishirwansa ƙwarai da gaske. Fa ahsantum fa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum ya shaykhana al-fadil. Allah ya saka ma malam da alkhairi da wannan amsa da ya ba mu, ko kuma ƙarin bayani akan amsan da aka amsa, tambayan da aka amsa shekaran jiya kenan game da abin da ya shafi insurance. To akwai yawancin bankuna da suke practicing Islamic banking suke amfani, suna kiran shi insurance, amma at takaful din ne, mafi yawanci at takaful din ne. Wasu kuma suna kiran shi ma at takaful din. Kuma yana da asali tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gashi mun ji hadisi, akwai hadisin da Imamu Muslim ya fitar, hadisi na 1728, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa wata rana suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi shiri za a tafi yaƙi, sai kawai ga wani mutumi ya zo akan abin hawansa, ba shi da guzuri, bai da komai, daga shi sai abin hawan shi. Ya zo ya tsaya, ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kallon shi, yanzuru yaminan wa shimalan, yana kallon gabas a hagu da dama, yana kallo ya ga wane ne zai agaza mushi, waye zai tallafa mushi, wane ne yake da wani guzuri wanda zai taimake shi da shi.
Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattaro sahabbai ya ce to duk wanda ya kasance yana da wani sauran ruwa wanda yana da wanda zai sha ya rage akwai saura, to ya ba wannan. Duk wanda ya guzurin abinci ya ɗibi iyayen da zai ishe shi ya ba wannan mutumin sauran. Haka aka tattara ma wannan mutumin guzuri. To daga nan ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama in za a je yaƙi sai ya ce masahabbai to kowa ya zo, kowa ina guzurin shi, to kowa ya kawo kaɗan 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 sai a tara sai a ajiye. In aka tara sai a ajiye wannan guzuri ɗin. Dalilin da yasa ake yin haka, ko wani musiba zai faru, misali ko wani guzurin shi zai ƙare, ko kuma a kawo musu farmaki a kwashe musu kaya, to suna da wani abu da suka tara daban wanda kowa ya yi tarayya a ciki. Ai shine attakafulul ijtima'i din, dukkan su kowa yana da haƙƙi a ciki, kowa ya bara. Amma kuma in aka je aka dawo lafiya kalau, to wannan abun sai a ba kowa nashi. Misali in kuma sun wuce na gari da ake kasuwanci ne, sai su siyo kaya, sai a zo a siyar a samu riba. In aka tashi kowa sai a raba sai a bashi nashi. Kaga ka ba da taimako, ga taimakon ya dawo maka kuma lafiya kalau hadda riba a kai. To wannan shine asali inda aka sami wannan attakafulul ijtima'i din. Sannan a wasu malamai ma suna gani shi yin attakafulul ijtima'i wajibi ne akan musulmi, wajibi ne musamman mawadata. Shi ma saboda hadisi da aka samu a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid na Abul Hasan Nuruddin Ali bin Abi Bakar bin Sulaiman Al-Haythami, wanda ya rasu hijira yana da 807 kenan, ya fitar da hadisi na 4324 a cikin littafin hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta akan mawadata daga cikin musulmai su dinga cire wani abu na dukiyansu, wancan ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, gwargwadon iya yanda zai iya isan wasu daga cikin talakawansu. Misali mutum biyar su haɗu a layinsu, sai su duba suwaye suka fi kowa kuɗi, suwaye mawadata a ciki. To duk wata wancan ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, sai a duba suwane ne ba su da shi a layin, suwaye talakawa a layin, sai a taimake su. Su ma wa'incan layin su yi haka, su ma wancan su yi, sai kaga babu wa'inda suke mabukata, babu wanda zai yi bara, babu wanda zai zo ya tsallaka gidanka, babu wanda zai zama dan Boko Haram, babu wanda zai zama dan kidnapping, babu wanda zai zama barawo. A unguwanku ku yan layin ku kawai kun duba kun ga suwaye wa'innan wanda suke da buƙata. Makaranta ne, ya gama secondary school, bai da kuɗin da zai je ya rijista a university ko FCE ko kaza ko kaza ko poly, bai da shi, sai dai ya zauna kuma bai da abin da zai yi sana'a. To ku ya za ku yi ku taimake shi? Shi yasa sai Sayyidina Aliyu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farlanta akan mawadata su dinga hada wani abu wanda za su iya taimakon talakawa daga cikinsu. Ya ce in ko ba su yi haka ba, aka samu talakawa suna shan wahala, suna cikin yunwa, ba su da tufafi, suna cikin ainihin tsiraici, ba su da isasshen tufafi, to wannan laifin Allah Maɗaukakin sarki zai mai da shi zuwa kan mawadatansu ne. Ya ce ala wa inna Allah yuhasibuhum hisaban shadida. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk al'umman da aka samu haka, lallai Allah Maɗaukakin sarki zai musu hisabi, hisabi mai tsanani, ko a nan duniya ko kuma a gobe kiyama. Wanda gashi nan sakamakon irin wannan muna ganin shi a nan Najeriya, ko haka ne malam? Gashi nan da yawa muna gani, gashi nan da yawa wani yana shiga cikin ta'addanci ne saboda ba shi da yanda zai yi, duk da cewa ba hujja ba ne dan Allah ya jarabce ka da talauci kuma ka fada cikin wani mummunan aiki, ba hujja ba ne wannan a gare ka. Wanda shi kanshi talaucin jarabawa ne, Allah Maɗaukakin sarki ya gani za ka yi haƙuri akan abin da Allah ya jarabta ka da shi, shi kuma mawadaci zai yi haƙuri ya ɗan cire abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ya bayar. Dukkansu kowa da talakan da mawadacin dukkansu jarabawa ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce in mawadata suka yi sakaci aka samu talakawa a cikin yunwa, aka same su a cikin tsiraici, ba su da isasshen tufafi, to Allah Maɗaukakin sarki zai musu hisabi, hisabi mai tsanani, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai musu azaba, azaba mai raɗaɗi.
To shi yasa sai wasu malaman suke gani duk wanda yake mawadaci ma wajibi ne akan shi ya cire ɗan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin bashi dan ya taimaka ma wanda bashi da shi. Ko yaya ne ya cire ya taimaki wanda bashi da shi, shi ma bai san menene zai zo da shi nan gaba ba, bai san wani irin taimako shi wanda ya taimaka mawa zai mushi a nan gaba ba, domin kowa da irin Allah Maɗaukakin sarki irin abin da ya bashi. Ta yiwu ka taimaki wani, shi ma nan gaba in aka yi tsawon kwana zai zo ya taimake ka, zai amfane ka kai da ka taimake shi. To shi yasa duka wa'innan hadisai ne guda biyu wanda suke ƙara ƙarfafa mana at-takafulul ijtima'i ɗin nan da malam ya mana magana. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya na biyun ko malam game da abin da ya shafi nau'uka na gwanjo. Na'am. Na'am.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. To tambaya ya zo game da nau'uka na gonjo, cewa gonjo yana zuwa kala-kala, kuma galibi gonjo abu ne wanda zai zo wato a dunkule, zai zo a cikin kwantena ko a cikin wani buhu wanda ba za a baka daman ka buɗe balle ka ga abin da yake ciki. Zai yi abin da yake cikin nan ya zama mai kyau, zai yi abin da ya cikin din ya zama mara kyau, zai yi kuma ya zama tsaka-tsaki. To kuma a darasin da muka yi a baya cewa bai halatta ka sai abu ba sai ka san abin da yake ciki. To za ka sayo kwantena na kaya, zai yi kayan nan su zamanto sabbi, sai dai kawai tsohon ajiya ne, ya daɗe yana zaune, amma kila ma ka same shi yana cikin ledan shi, yana cikin ledan shi. Zai yi kuma ka samu rubabbu, wani ya yage. Zai yi ka samu wani abu mai amfani kaman kuɗi, zai yi ka samu kila ka kinkimo kwantona daga America, ka samu daloli a ciki, ka yi arziki kenan. Zai yi kuma ka samu wani abu mai cutarwa, kila ka samu bindiga a ciki, a zuwa tuhume ka kana smuggling na wato kayan fada kenan. To yaya hukuncin irin wannan abun kuma? Kuma ba ka da iko na ka tsaya ka bincika ka tabbatar da abin da ke cikin wannan abun, ba za a baka dama na ka bincika ba. To me hukuncinsa? To malamai dai sun yi saɓani akan wannan, amma zance mafi inganci na zantukan malamai shine dole fa sai ka tabbatar da abin da ka saya. Jamhur kam sun tafi akan cewa ba za ka sayi abu ba sai ka san abin da yake ciki. Kenan sai ya zamanto kenan irin wannan ciniki wato ido a rufe sai zama baya halatta kenan. Wannan shine fatawan mafi yawan malamai cewa baya halatta. To amma akwai ɗaiɗaiku na malamai wanda maganan su bai da ƙarfi, suka ce babu laifi kai irin wannan, ai shi ma kasuwanci ne kuma za ka samu fa'ida a ciki. To amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa gara ka nemi abin da yake halal, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Duk abin da akwai shakka a ciki ka bar shi, ka je ka aikata wani abu dai da babu shakka a ciki. Saboda haka wajibi ne ka tabbatar, in ba haka ba abin da ya fi maka alheri ka canza kasuwanci. Ba dole ba ne sai ka yi kasuwanci na gunjuwai, ka duba kasuwancin da yake halal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Akwai abin da yake halal a fili yake, to shine aka halatta maka ka aikata. Abin da yake haramun kuma shi ma a fili yake, shine wanda aka hana ka. To akwai wani abu kuma a tsakiya, halaccinsa bai bayyana ba, haramcinsa bai bayyana ba, irin wannan wanda muka siffanta. Kai tsaye ba za ka ce haramun ba, amma akwai wani kuma nau'i na haramci wanda akwai a ciki. To wannan shine ake ce masa shubuha. To idan mutum ya nisance shi to zai kuɓuta da addininsa. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Nabi ce duk wanda ya nisanci abin da halaccinsa bai bayyana ba, haramcinsa bai bayyana ba, to hakika ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓutar da ransa. To amma ga babban malaminmu, ina ganin shine ya kamata ya amsa wannan tambayan. Dan tambaya ne da yake da sarƙaƙiya, duk abin da aka ce akwai shubuha to amsa shi manya manyan malamai. Jazakallahu khairan.
Almajirai dai. To alhamdulillah, malam ya mana bayani game da nau'i ɗaya kenan malam ya mana bayani. Akwai kuma nau'in gwanjon da za a fitar da kayayyaki ne. Misali, Kamfani za su fitar da kayayyaki ko TV ko rediyo ko computers, za a fitar a ce wannan computers ɗin an musu kuɗi kaza kaza, ko motoci a sa musu kuɗi ga abin da ake so. To amma kuma wannan ya halatta. To amma kuma daga baya sai a canza nau'in cinikin, sai ya kama da bai'un najash, wanda haramun ne shi kuma. Wannan sai ya zo ya taya, in an ce 10,000, wani sai ya lallabo ya ce to 20,000, wani kuma sai ya ce na siya 30,000. Kafin ka ce kwabo, abin da yake 100,000 ya kai miliyan 1. To wannan haramun ne, haramun ne. Ya yi kama da wancan wanda aka haramta mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana shi, wanda zan zo shagon ka siyan abu, ashe ka hada baki da wani. Na zo na ce wannan abun nawa ne, a saida min ₦10. Sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum, wannan abun a saida min ₦20. Ni na ce ya ji na ce a saida min ₦10, shi sai ya ce wannan abun yana da wahalar samu, da Allah zan baka ₦20 a bani, saboda ni da na taya ₦10 in ƙara ₦10 ya zama ₦20 ɗin. To saboda ya yi kama da wannan, sai malamai suka ce a'a, ba za a yi haka ba. Sannan na biyu, akwai cutarwa a ciki, tun daga yadda aka sa farashin, to bai kamata kuma ya ta hauhawa, ya ta hauhawa, ya ta hauhawa ba. Abin da ya kamata, tun da an sa kuɗi an ce kaza ne, to a sai da shi a haka ɗin. Amma wani ya zo ya ƙara, wani ya zo ya ƙara, wani ya zo ya ƙara, wannan ya yi kama da wancan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haramta. Kuma duk abin da suka yi daidai a wurin illa, malaman usul suka ce za a bashi wancan hukunci ɗin. Ma qaraba shay'u yu'ta hukmuhu. Duk abin da ya kama da irin wani hukunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, za a bashi wannan hukunci ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. To sai akwai wata tambaya da aka turo ta email na Agga Islamic Center, shi ma game da abin da ya shafi zakka ne. Ya ce assalamu alaikum, a tambaya na akan zakka, shin ya halatta na fitar da zakka daga kuɗin ajiyan da ke Staff Multipurpose Cooperative Society? Shine Jam'iyyatul Muwazzifin kenan malam. Shi yin ƙungiya ya halatta a cikin addinin Musulunci, sai dai da sharaɗin in ba za su ba da kuɗi ba, ba za su dinga ba da cash suna ƙara riba a kai ba. Amma ya halatta ma'aikata su yi ƙungiya, wanda yawancin ma'aikatu ana yi. Za a haɗa kuɗi, in za ka sai kaya a siyo a sa maka riba, sai ka dinga biya a hankali a hankali, wanda kai ma kana da shiya a ciki. Kila za ku fara tattara kuɗi, duk wata za a ce ka ba da kaza, ka ba da kaza, kai ma in kana buƙatan wani abu sai a je a siyo maka a baka. Shi sharaɗin da malamai suka yi shine kai ya zama ana ba da rancen kuɗi cash a ɗora riba a kai. Amma in kaya aka siyo maka, babu laifi in an sa riba, saboda kai ma riban za a dawo a amfana da kai in aka tashi rabawa. Kai da kana da shiya a ciki kuma ka sai kaya kuma za ka sa riba a ciki, to in aka tashi rabawa za a raba tare da kai. Wannan ya halatta, babu komai. To shine yake tambaya, yaya za a yi mutum ya fitar da zakka in yana da kuɗi a ciki? To malamai sun ba da fatawa guda biyu. Na farko, in ya sa kuɗin shi a irin wannan cooperative society ɗin, kuma yana da wani kuɗi a hannun shi, to sai ya duba ya ga da kuɗin can da nashi ya kai nisabin zakka. Misali, nisabin zakka yana canzawa duk sati, yana canzawa, yana dangantuwa da hauhawan dala ko sauka. Kamar wannan satin ina ga 1,009,000 da naira 2 da kobo har takwas ne zuwa makamantan shi, kusan dai miliyan 2. In kana da su har suka shekara shekara ya dawo musu suna nan, to shine za ka raba kashi 40 sai ka fitar da kashi 1 in kuɗi ne kenan. To misali sai ka irga kana da wani kuɗi a hannunka, sannan kana da wani shiya a cooperative society ɗinku, to sai ka irga ka ga da kuɗin hannunka da can in ka haɗa zai kai zakka. Sai ka ce in ka haɗa ya kai zakka, sai ka ci, sai ka fitar. In za ka iya, malamai suka ce sai ka fitar da abin da yake hannunka ɗin, sai ka raba da kuɗin da yake can da kuɗin da yake hannunka. In ka haɗa su ya kai zakka, sai ka raba kashi 40 sai ka fitar in za ka iya. Wasu malamai suka ce ma tun da wancan kuɗin baya hannunka, kuma in kai amfani da kuɗin hannunka kila za ka shiga matsala, to sai ka jira ma har sai lokacin da maybe in shekara ta yi za a raba riba. To ana nan ana bin ka ana rabawa, sai ka cire wancan zakka ɗin da za ka fitar. Wannan shine na farko. Na biyu kuma malamai suka ce a'a, yanzu abin da kake da shi ya kai zakka, ba sai ka hada da na hannunka ba. To a nan in kana da wasu kuɗi daban, Tunda wancan ba su zo hannunka ba, za ka iya fitarwa a kuɗin da yake hannunka, ko kuma ka bari har sai shekara ya zo, misali an raba riban da za a baka, sai ka cire wannan kuɗin zakka ɗin ka bayar. Wannan shine yadda ake fitar da zakka. Wallahu ta'ala a'lam. Sai dai ban sani ba ko malam zai mana ƙarin bayani akai insha Allah. To wannan shine insha Allah, wanda mun ce in Allah yadda daga cikin bita za a ci gaba da gudanarwa, za a zo a yi magana game da abin da ya shafi zakka insha Allah. Kuma irin wannan matsalolin da za a taɓa su. Mutum ne yana da gona, ya noma wake, ya noma shinkafa, ya noma gero, ya noma kaza, duka kowanne sai ya cire mai zakka, ko a'a zai haɗa su ne ya dunkule ya fita ya cire musu zakka guda ɗaya? Za mu ji insha Allah. Ko kuma yana da gonaki da yawa, wancan gonan ya noma masara, wancan dawa, wancan kaza, in ya fitar da zakka ɗaya shikenan, ko a'a kowanne sai ya fitar mushi da zakka? Duk insha Allah za a zo a tattauna irin wannan matsalolin a nan gaba. Wannan yana da kyau irin wannan tambayoyi din, saboda abubuwa ne wanda suke faruwa yau da kullum, kuma addinin musulunci ya farlanta bayar da zakka din. Ita zakka din tana tsarkake shi kanshi mai dukiyan, kuma ta tsarkake ita dukiya din. Duk wanda kaga yana irin wannan tambayan, to hakika tabbas ana mai shaida na alkhairi, ya ainihin damu da addinin shi, yana so ya fitar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi, ya wajabta mishi na zakka. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana: khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka, ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To kaga shi yasa wasu suka samu shubuha ma bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce su kawo zakka zamanin Sayyidina Abubakar, sai suka ce a'a, su ai lokacin zakka ya wuce, dama Annabi ne aka ce ya karɓa ai. Annabi ne aka ce mai khuz min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka na wajibi shine zakka. Sai suka hana zakka. Shi kuma Sayyidina Abubakar ya rantsuwa ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Ya ce na rantse da Allah sai na yaƙi duk wanda ya raba tsakanin zakka da sallah. Wanda Sayyidina Abubakar ya yaƙe su, wasu aka samu suka dawo suka yi nadama, suka fahimci ayan da kyau. To shine aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya kawo ya mishi addu'a, ya mishi addu'a. Shi yasa ai ita zakka na wajibi ba a ɓoyewa ma, ba a ɓoyewa. Mu gane Alhaji wane ya ba da zakka, wane ya ba da zakka, wane ya ba da zakka. Na farko ko dan ya shajja'a, ya ƙarfafa wanda ba sa bayarwa su bayar, kuma a gane cewa lalle yana fitar da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce in ka karɓa sai kai musu addu'a, domin addu'an zai tsarkake su kuma ya tsarkake ainihin wannan dukiya din. Kuma mu sani ita zakka ba ta rage dukiya, ba ta rage dukiya. Domin ko a ma'anar zakka din ma, in muka ɗauki ma'anar zakka lugatan shine annama'u wa ziyada, shine abin da yake haɓaka yake ƙaruwa. In ka cire ƙaruwa zai yi, ba raguwa zai yi ba, ba raguwa zai yi ba. Haka wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mana ma naqasat sadaqatun min mali. Ita sadaka ba ta rage dukiya, ba ta tauye dukiya, bal tana ƙara dukiyan nema. Har a ƙarshen hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu abin da ke ƙara ma mutum daraja irin afuwa. Yana ƙara ma mutum izza, a yi maka wani abu sai ka ce ka yi afuwa, ka yafe. To Annabi sallallahu alaihi wasallam muhalli shahid shine sai ya ce sadaka baya rage dukiya, baya rage dukiya, yana ƙara ma dukiya albarka ne. To shi yasa muke kira ga 'yan uwa musulmi, duka irin wannan kwadaitarwa ne akan taimakon wa'inda ba su da shi. A samu shine daga cikin hikima na ba da zakka din. Kar a samu koyaushe talakawa suna cikin wahala, ko ba a ainihin kore musu talaucin ba, a samu dai suna ɗan samun sauƙi yanda ba za su shiga cikin ɓanna ba. Kuma ita zakkan tana da sharaɗi, kamar yadda muka amsa cewa ga yadda zai ainihin fitar da zakka shi mai tambayan. To akwai sharaɗin zakka ɗin. Daga cikin sharaɗinta shine sai kuɗin ya kai nisabi. To kaga ya kamata mutum ya dinga bibiyan ya nisabin zakka ɗin yake, domin duk sati yana canzawa, duk sati yakan canza, duk sati yakan canza. To sannan kuma daga cikin sharaɗinta na biyu, ya zama shekara ya zagayo wannan kuɗin yana nan bai rage ba. Inda a ce za ka samu nisabin zakka a yau, kafin shekara ta zagayo sai ya ragu, babu zakkan a kanka. Ka ji sauƙi na addinin musulunci.
Amma idan ya ƙaru ne, shikenan, yanzu ka haɗa sai ka buga lissafi, sai ka fitar da abin da yake wajaba a kanka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da fatan mai tambaya ya ji amsan tambayan shi insha Allahu. Sai za mu miƙa mamalan sai ya ƙarasa mana da nasiha wurin ƙara kwaɗaitar da 'yan uwa musulmi taimakon juna ɗin da ake magana na attakafulul ijtima'i. Wallahu ta'ala a'lam.
Jazakumullahu khairan, ahsantum fa ahsanallahu ilaikum. To daga cikin sharuɗa na zakkan ɗin kuma, bayan wanda babban malamin mu Sheikh Mikael ya faɗa, sannan ana ƙara wani sharaɗi, shine ya zama mallakan ka kai kaɗai, ya zamanto mallakan ka kai kaɗai. Idan kun yi haɗe-haɗe ne wanda ake ce masa shiraka, to sai in mallakan ka kai kaɗai din ya kai ne. Sai dai in zaka haɗa wani ɓangaren dukiyanka da wani ɓangare kamar yadda yi mana bayani, to wannan kam ya halatta. To hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu akan taimakekeniya ɗin nan. Hakika hadisan din suna da yawa. Daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Allahu fi auni al'abdi ma kana al'abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Sai ka duba ka gani menene yan uwa suke buƙata na taimako a matsayinka na musulmi, sai ka taimaka musu. Idan ana hali na yunwa, ana bukatan abinci, sai ka taimaka. Misali, shi yasa a ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala yakan tambayi bawa, ya ce: Abdi ju'tu falam tut'imni. Ya kai bawa na, haƙiƙa yunwa ya dame ni, baka ciyar da ni ba. Sai bawa ya ce: Ta yaya za ka ji yunwa a matsayinka na ubangijin halittu? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Ai baka san bawa na wani ɗin nan ya zauna da yunwa baka je ka taimake shi ba? Yo, baka san cewa da ka taimake shi da ka samu ladan taimakon a wajena ba? To wannan sai ya nuna maka kenan muhimmancin taimakawa juna ɗin nan, muhimmancin taimakawa juna. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ina ganin ya kamata mu tsaya a nan gurin. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Zan miƙa abu magana zuwa ga babban limamin mu. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka mu malam da alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ji da kuma sauraro, kamar yadda muke maimaitawa. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yana mana yana ƙalubalantar mu akan yadda ake mana wa'azi, ake mana nasiha, amma kuma sai mu yi kamar mun ji kuma, amma sai kaga abubuwa ba sa canzawa. A yau kar mu ce sai mun taru da yawa sannan za mu canza. Kowa ya fara daga kanshi, kowa ya fara daga kanshi. Yanzu da mutane suke ta ihu a yi shari'ar musulunci, a yi shari'ar musulunci, to da a ce kowa zai fara shari'an daga gidan shi, da kafin ka ankara duka ko ina ya zama shari'ar musulunci. Amma in dai da baki ne, gidana ba zan yi ba, kai ma ba za ka yi ba, kai ma ba za ka yi ba, to shari'ar ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ko da gwamnati ta ce shari'ar musulunci, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Dole sai na fara a gidana, kai ma haka, kai ma haka, kai ma haka. To haka in taimaka, kai ma ka taimaka, wancan ma ya taimaka. Kar in naɗa hannu in ce sai kaza, sai wanda ya kai kuɗi kaza, sai wanda yake da kaza shine zai ba da taimako. Shine abin da yake kashe mu, shine abin da yake sa mana kasala. Ce me yasa shi wancan yana da kaza amma bai bayarwa, ni ko nawa ai ɗan kaɗan ne, ba zan bayar ba. To irin wannan shine yake kashe mana gwiwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da a ce muna aiki da irin abin da ake mana wa'azi da shi, da mun samu falala da yawa a wurin Allah Maɗaukakin sarki, da ya zama mana alkhairi, da ya zama mana tabbatuwa mu kafu a cikin addinin musulunci. Kuma Allah ya ce in kuka yi haka da mun shirya da ku hanya madaidaiciya, da mun nuna muku hanya mafi miƙewa zuwa aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina fi man hadait وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم قنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا حر يا قي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.